Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallo da sauraron mu, har yau dai kuna tare da tashar nan ta masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta saba kawo muku wannan shirye-shirye mai suna Zauren Masoya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau muna tare da bijimin malamin mu kuma sha'irin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda zai gabatar da kansa a taƙaice, kuma zai yi mana bayani, zai buɗe mana bayani cikakke dangane da wannan da'ira mai albarka wacce ake kira da da'irar Annabi Ne Abin Koyi. To insha Allah daga bakin malam za a ji cikakken bayani dangane da wannan ƙungiya ta Annabi Ne Abin Koyi.
To.
Malam, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Zainal Abidin Abdullahi Amin Yakasai. Kuma ina gode wa Allah da wannan kyautata zato na zan iya cewa wani abu a cikin wannan lamari na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda shine du.
Masha Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wannan zaure yana ƙasan da'ira ko in ce ƙungiya ta Annabi Ne Abin Koyi, wanda wannan ƙungiya tana da manufa a cikinta, wanda me yasa aka ƙirƙiri aka sa wannan suna Annabi Ne Sai ka ce wannan da'irar kai tsaye ayar Qur'ani ta ɗauko ta ƙirƙiri ta yi wa wannan ta Yawwa.
Annabi Ne Abin Koyi sallallahu alaihi Ta mata suna. Na gaskiya ne, wasu ya Allah.
Inda Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci kowa, ya halicci komai, to amma bai bin mu haka ba, sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah.
Wannan gaskiya ne. Uswatun Hasanat. Na'am.
To kaga Annabi ne abin koyi.
Kaga magana ta dawo inda ake nufi, gaskiya ne.
Ko Sannan kuma ya ce ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma
Hakum anu fantahu, gaskiya ne.
Abinda wannan annabin ya zo muku da shi, shi za ku riƙa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ku ya ce ku bar shi, shi za ku bari. To kaga ashe duk Allah ya yi calling attention din halitta baki ɗaya, ce ku dubi wannan.
Gaskiya ne.
Ko me kuka zo ku zo min da shi, to shi za ku duba. Ina fatan an fahimta.
Wannan gaskiya ne.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama mai bin mana masakar tsinke ba, face ya isar da saƙon Ubangiji a kowane irin mataki na rayuwa. Duk abin da ka kewaya ka kewayo, sai kaga akwai masaka tsinke ta Annabi alaihi salatu wasallam.
Tasirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tasirin manzon Allah a cikin komai na rayuwa.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka yake.
Sai zama kuma an mata moto ko take da cewar sallallahu alaihi wasallama aiki ne ba su ba ko suna.
Aiki ne ba su ba ko suna ba.
Ma'ana ba wai ka alamanta kanka da rawani ko sanda ko gemu ko makamantan wani abu na sunna Annabi shi yake tabbatar da
Wannan aikin ba.
Ne shi yake, a'a, aikin ka shi zai sifanta cewar kana koyi da sayyidina Rasulullahi Wanda a ittifaqi da ake maganar masoyi, sai ka samu masoyi yana kwaikwayon abin da yake so.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Dan so yana juyawa ka zama abin da kake so.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko kamar wani hadisi na Nana Aisha da manzo Allah yake cewa san ka ga wani abu yana iya makantar da kai, ya kurumtar da kai.
Ala salatu wassalam. Gaskiya ne.
Kaga in ka kurumce ka makance, ba abin da zai riƙa zuwa zuciyarka abin da kake so shine zai zama madubinka na rayuwa.
sai wannan zuciya ta kunsa. Na'am.
To ala ayi halin dai, abin da zan iya cewa musamman akan wannan suna na ƙungiya, to ta tara komai.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Kamata ya duk wanda ya amsa suna masoyin manzon Allah ko kuma ya tsinci kansa addinin nan na sayyidina Rasulullahi, to ya ji me wannan ƙungiyar ta zo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne.
Wala Allah mashi'ar rayuwarka, Allah ya yi ka ɗan kasuwa ne kai, to ya manzo Allah ya koya mana kasuwanci?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, dan mu tsarkake
To kaga Annabi ne abun koyi ta sifar kasuwanci.
Gaskiya ne.
Idan sana'a ce da kai ta hannu, me manzo Allah ya ce ta sifar kasuwa wannan sana'a Me ya kamata, ya za ka yi?
Sana'a hannu.
Ko idan ma'aikacin gwamnati ne kai, akwai abin da addinin manzo Allah ya zo maka da shi.
Gaskiya ne.
Kai hatta yanzu mu da muke hulɗa da sha'irai, ko in ce wannan ƙungiyar mafi yawan ma'abotan rayuwar ta sha'irai ne Shi ma akwai abun koyi da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a ciki.
Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hatta kabiyar da muke cikin ta a yanzu, kaga sai mu ce wanda suke da'awa da rashin ladabi Ga mahaifan manzo Allah sun ce, to ba za su kira kansu ahlus sunna ba.
Ba zai yiwu ba.
Domin duk sahabin da kaji an ce Abdullahi ko Abdurrahman, yana da kinaya.
Masha Allah.
Sayyidina Abubakar sunansa Abubakar Abdullahi bin Abi Quhaf.
Bin Abi Quhafa.
Ko Abdullahi bin Abi Quhaf.
Bin Abi Quhafa.
To me ya shafi Abdullahi ake cewa Abubakar? Sunan mahaifin manzo Allah ne. Manzo Allah mai laƙabi da Abubakar.
Kaji Masha Allah.
Kaga wannan yana nuna ma girmama mahaifinsa yake a wannan nasa.
Girman mahaifinsa ne Gaskiya ne.
Kuma in ka karaɗe duk tarihi ko da hadisai da duk wani abu, za ka ji an sa kuma sunan mahaifiyarsa ba.
Gaskiya ne.
Ko ka taɓa jin wata sahabiya
A ban taɓa ji ba, ina ina.
To in dai koyin za a yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wannan ɗabi'ar, to ya kamata a hankaltu a ga iyayensa ma ba ya iya faɗin sunansu ko da sun zo a cikin sahaba.
Sai da girmamawa.
Saboda girmamawa. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga a komai akwai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban sani ba ko akwai wani abu da kake son ba da misalin sa a cikin wannan, saboda naga kogin ne da faɗi.
Gaskiya ne.
Idan na ce zan ɗauko a karan kaina magana akan koyi da manzo Allah, zan iya ƙura kaina.
Allah ƙara kusa ce
Zan iya ƙura kaina tunda rauni na ɗan adam a kowane abu. Manzo Allah ɗabi'unsa ba wanda ba za a iya ba ne, duk ɗabi'unsa za a iya yi.
Gaskiya ne.
Illa akwai khususiya, wannan daman keɓantaka ce Allah ya bashi, amma litaksisi fawqal khususi maziyatun.
Gaskiya ne.
Shi tasa keɓantakar Allah ya bambanta ta da ta kowa, kuma kowa na da irin maziyarsa.
Wanda gaskiya ne.
Na'am.
To malam, muna cikin wani yanayi ne yanzu wanda an tada hankulan al'umma musulmai, yan addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin wannan abu na raina mahaifin annabi, raina mahaifin annabi. Abin yana taɓa zukatan mutane sosai. To kuma ka ji wannan wanda ake kallo a matsayin malami ne ya hau mumbari ya ce kaza, wannan ya hau mumbari ya ce kaza. Kuma sai kaga kowane malami ga mabiyansa wannan bayanin da yake yi yana tasiri ga mabiyansa. Malam, wani irin tasiri, wani irin tsawatarwa za ka ƙara yi ko kuma ƙara wanke zukatan a su mabiya dai?
Su malaman
Shi malami ai lokacin da yake bada wannan bayanin, mabiyansa suna ɗaukar ai a cewar malami ne wanda su sun yarda cewar ya san wannan darasin, ya san wannan babu, dan haka duk abin da zai faɗa kawai sun yarda. To wani irin tsokaci za ka ƙara yi wa masu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su gane cewar shi ɗan adam ba ɗan adam wanda baya kuskure, mun sani. To wani irin tsawatarwa za ka yi wa masu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su gane cewar ko da a ce fa malamin su ya yi musu wani bayani, idan suna da wani shakku a kai to su tambayi wani malami? Saboda na ga kamar misali irin malaman wahabiyan da suke irin wannan maganganun, akwai waɗanda za ka su kuma ba sa kan wannan fahimtar, su kuma za ka fahimtar su ta bambanta da waccan. To wani bayani za ka yi musu a dunkule wanda zai ƙara wayar da kan masu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya abubuwa da yawa suna faruwa musamman a zamaninmu. Na farko, mu da muka yadda da irin abubuwan da su waɗancan suke ƙalubalanta. Na farko, ni ina ƙaddara Allah yana jarabtar mu akan imaninmu da muka yi da Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya zama mana jarabawa, kamar yadda mu a wajenmu ciwo ne wanda shi yake iya hana mu bacci, saɓanin ciwo na rashin lafiya adatan, ka ji ciwo a ƙafa ko wata rashin lafiya ta hana ka bacci. Mu irin wannan famin ciwon shi ya fi taɓa zukatanmu.
Eh, gaskiya.
To ina ɗauka jarabawa ce Allah ya jarabce mu.
To ai shine ciwon da yake yi manzo Allah zafi.
Saboda dalili, su waɗannan da suke wannan abun, labi fakaran, sanda ina gudun makaranta boko, na yi kandi, ina jin 2011, banda gurin zuwa sai library, sai gidan shi Ali Harazim.
Radiyallahu.
Na karanta abubuwa da yawa wanda a ka'idar library ba a ɗaga murya, ko takarda ka biya buɗa za ma magana. Za ga irin wannan abubuwan daman akwai shi a cikin littafansu. Ba sabon abu bane. Sukan maulidi, sukan carbi da duk wani abu da ya zo na girman manzon Allah. To abin da ni dai zan iya cewa a maganar da kai mun shine, idan mun lura, ƙiyayya ce kawai ta manzon Allah, kakka daɗa kakka rage. Domin muna maulidi don girmama annabi, duk hujjojin da muke kawo ba su yarda da shi ba saboda mai girmama annabi.
Wannan gaskiya ne. Allah sallallahu gaskiya.
Muna yin salati siga daban-daban, amma saboda annabi ake girmama ba su yarda da wannan hujjojin ba.
Gaskiya ne.
Amma yau ƙabiya guda ɗaya da yake ta taɓa martaban manzo Allah, sai suke inganta wannan magana, wanda an yi rubutu littattafai. Imamu Suyuti ya yi littafi akan kare martaba iyayen manzo Allah.
Hujja ba ta gamsar da su. Abinda kawai nake ganin zan ga mabiya shine in dai Qur'ani shari'a kake nema, to an ce fasalu ahla dhikri Waɗannan da suke kare martaban manzo Allah, meye dalilan ku ne kare martaban manzo Allah?
in kuntum la ta'lamu.
Su dai wannan da suke taba suka wannan janabi, ga dai dalilan su. To wanda suke kare wan me suke bi?
Menene dalilansu?
Allah ya nufin ka da shari'a.
Gaskiya ne.
Domin ita shari'a ta Allah ce, man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshidan.
Allah ce. Wa huwa al-mawdu. Gaskiya ne.
Kuma ita wannan shari'ar Allah ya option biyu ya bayar. Yace dan adam inna hadaina sabila ma shakiran.
In ma shakiran A ce wa in ma kafura. Gaskiya ne.
Kaga ashe Allah ya wannan mas'alar a gurin Ubangiji ya gama warware mana ita.
ya magance Ta. Gaskiya ne.
Gashi nan dama akwai ashabul yamin, akwai
Akwai ashabul shimal. In ka so ka yi nan, in ka so ka yi
kai wanne ka ɗauka? Amma gaba ɗaya malam ƙeyar manzon Allah ce.
Wannan gaskiya
Wannan misalin da na bashi shi tabbatar maka da haka. Duk abin da aka ce yana taba ya danganci girmama manzon Allah, suna da cewar bai inganta ba duk hujjar da muka kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ko ya taɓa martaba manzon Allah suna haƙiƙan cewa akan inganta wannan magana. Wanda babu mafi ingancin magana irin abin da ya ɗaga martabar manzon Allah, ya ɗaga martabar addini, ya fito da cewar wannan addinin namu na sayyidina Rasulullahi shine inna dina inda Allahil Islam.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Islam. Na'am.
Amma ana samun a cikin musulmai an ce kaza, an ce kaza, wanda ba musulmai mai zai ci?
Shine fa kaga To musamman irin waɗanda za su ga suna da sha'awar shigowa addinin, to za su ga cewar ijunan kuma ba ku da fahimtar junanku.
Jagoran naku ma bai tsira ba. Su ma suna da saɓani.
Addinin wani iri ne?
Amma suna da saɓani, amma abin da nake so ka fahimta ce jagoran ku yana da wata tawaya.
Gaskiya ne.
Ga ma mahaifansa kuma kuna hankoran zai cece ku.
Kuma yawwa, to kuma wanda bai ceci mahaifinsa ba.
Sai ka ce kenan wancan da suke kore mutanen kamar yaran Yahuda ne ma.
Gaskiya ne.
Inda in ba yaran Yahuda ba, ya za ka taɓa martabar jagoranka? Kuma wane ya ce ma yana da hujjar da wannan hadisin bai inganta ba. Yanzu a girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba maganar sahabi, ba maganar tabi'i.
Babu. Babu ita.
To tunda an ce Bukhari ne ko Muslim ne ko ma waye ya kawo maganar, sai aka zo gabar da kuma ta soki ma'aikin Allah, to abin masa maganarsa.
Gaskiya ne.
Kuma hasali ma mas'alar ba a tattauna ta ba ne.
Na.
Saboda ba ta da fa'ida.
Ani ina ganin irin wannan duk abin da ya kasance zai zama malami zai zaro shi, ya zama ga ɗalibi ba zai zama nasara ba, sai dai na ƙasu, ko kuma abin da kake koya masa.
Na'am.
Kamar wani malami da na ji shi ma a karatunsa yake bayani, yake cewa mutane malamai suna ta maganganu irin wannan, ya ce kamar ni yanzu na fito na ce ai iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah, suna wani ɓangare daban, na koma gefe na shiru, ai ta za ku yi wancan mutumin ba shi da hankali, wancan malamin. To sai nake ganin ni a gani na bai kamata a ce malamai su dinga nemo abin da zai zama kamar fitina a cikin al'umma ba, wanda in sun ga ɗaliban su ma ba nasara ba ce. Kamar wannan kaga yanzu mu a ɓangaren ai fitina ce.
A Sidi Musbahu, shi harkar ilimi wani abu ne mai sarƙaƙiya.
Na.
Idan ka ce karatu za ka yi,
Na.
haka kurum sai ka saki mas'ala da mutum ya yi bincikensa a nasa iya matakin karatun, ya gano wani abu da sai ya nuna wa duniya gwaninta ko faɗin ƙirjinsa.
Na'am. To kuma gwaninta sai ta kai su ga hallaka.
Akwai wani da da shahararre ne, ya taɓa yin wata waƙa, mata siyasa ce, kowa ya bi Allah maimaita.
Na.
Ya taɓa yin wani rubutu, shi abin fa da yake ya ƙalubalanta, ba za a ce wa manzo Allah ɗan gata ba.
To ka ji wani shi
Rubutu yana yawo har ya zo guri na, to mutumi na ne.
Na.
Da na ɗauki littafin na karanta, sai na gano inda ya dosa daban, abin da kuma yake na fahimta daban, kowa kuma yana kan daidansa.
Na. Daban.
To haka matsalar ilimi take.
Na'am.
Shi ya gano asalin kalmar ba ta da kyau.
Yawa, inda ya amfani da ita.
Yawwa, idan ka shiga gidan zoo za ga akwai wasu nau'in birrika ana sa musu gata. Shi wannan nau'in birin ba a taɓa masa ɗa. Kuma ɗansa fitinanne ne, akan ɗansa sai ya mutu iyayensa wannan birin. Asalin kalmar kenan. To za a ga ce ma ɗan gata, to shafaffe da mai kai duk abin da ga dama. Ka fahimta?
Kamar sangartacce kenan.
Kuma al'ada idan aka ce wani ɗan gata ne, to ka san ba a taɓa shi, in an taɓa shi akwai matsala.
Ba a taɓa shi. Gaskiya ne.
To shi sai danganta wannan, to ya zaka ce manzo Allah haka? Duk wanda aka ce wa ɗan gata ka bibiye shi daga rauni.
Amma idan ka zo ka ci shi fa wannan ce masa ake wallahu ya asmuka minan nas Fasa yakfikahum Allah, akwai daurin gindi irin wannan?
Minan nas. Allah. Babu.
To kaga mas'aloli ne guda biyu.
Gaskiya ne.
To su suna kiyayya da ya gama ta manzon Allah, su suna karkatar da binciken wani can daban wanda shi ba aiko shi aka yi ba, dan ya tabbatar ko ya inganta magana cewar daga bakin manzon Allah da sai ya daura ayi. To mu ma mun tabbatar maka kuma wannan magana bata inganta ba da nufin girmama manzon Allah.
Da nufin girmama manzo Allah, wannan gaskiya ne.
Ina fatan ka fahimta.
Na'am.
To abubuwa ne irin wannan, duk wanda yake neman shiriya, addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu hayaniya, babu rikici a cikinsa. Kamar yadda muke kan maudu'in mu, annabi ne abin koyi.
Sallallahu
Su za ga kamar shi Usman ya ce la khaira illa fi ittiba'i Muhammad, babu wani alkhairi sai a cikin biyayyar manzon Allah.
Biyayya ga annabi. Na'am.
Saboda duk inda ka biyo ka kalla, hatta akan mas'alar iyayen nasa, hatta addinin da ya zo mana da shi, Qur'ani da komai, to sai kaga babu wani abu da ya zo da shi wanda zaka ce son zuciya
Gaskiya ne.
ko kuma wani abu na saɓani.
To malam, me za a gaya masu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙara tura saƙo na cikin zukatansu na ganin girman annabi da yadda ake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya, kamar daga ɓangaren sahabbai, dan sahabbai su muke kallo a matsayin madubinmu na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To, kamar maganar da nake faɗa cewar da ina kan fahimtar ban yadda a ce an fi ni san manzon Allah.
Na'am.
Daga baya kuma na gano sai ka yadda an fi ka ma za ka fara soyayyar, za ka fara aiki. Me yasa? Saboda ita soyayyar za ka ga in ka kalli ta wane da wane da wane, sai ka to kai abin kunya ne ma ka amsa suna masu. Yanzu ka duba sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙabiyoyin da suke faruwa, su suna ijewa manzo Allah takaicinsu, kuma suna tabbatar da wannan fansar ran suka ba manzo Allah a aikacin suke yin ta. To mu mun zo wani ƙarni ne na wani abu, za mu ce bayan da muka iya constitution da wasu tsare-tsare, amma idan ka kalla mataki-mataki na sabon manzo Allah yadda suke kare maratibu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu yana zaman mana abun kunya matuƙa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai mu zance mu abubuwa, amma dai duk da hakan shugaban yana karɓa aikin mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka duba Ka'ab bin Ashraf, sarki ne mai kasaita, mai daula, ya faɗi kalma mara daɗi ga shugaba. Manzo Allah ya ce wa zai ije mini sharrin Ka'ab? Wannan sahabin fa ya bi dare ya bi rana ya shiga wannan masarautar, ya yi baddagama sai da ya wuce soro aƙalla 14.
Kai.
Har ya sanya aka yi gane ɗakin sarkin, har ya sanya aka yi tsinci kansa a ɗakin sarkin, har ya san yadda ya ciro kan sarkin Ya sa a jaka, ya biyo dare kan soraye kan soraye, da zai fito daga masarauta sai da ya faɗi ya karya ƙafa.
Saboda soyayya.
Amma haka ba ci, bai taɓa tunanin abinci ko abin sha ko masana'ar rayuwarsa ba. Burinsa farin cikin manzon Allah wanda ya faɗa masa kalma mara daɗi.
Sallallahu alaihi Rasulullah.
Kuma hakan ya riƙa kwana a bishiya, sai cikin dare yake tafiya haka har ya zo Madina ya ajiye wannan kan a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka wata sahabiya ta yi, mijinta ya faɗi kalma. Ka san mu a dokanmu ta sufanci sai ka iya fassara Alkur'ani akan haƙƙin manzon Allah.
Sallallahu alaihi Fahada.
Wajadaka balan fahada, wajadaka a'ilan fa'agama.
Na'am. Na'am.
Amma akwai ta farkon da nake so na faɗa, fa amala wajadaka yatiman ko fa'awa. To wannan kalmar yatima din ya dangana da manzon Allah da nufin tawaya.
La ilaha illallah.
Musulmi ne, sahabi ne, amma ta aika shi lafiya la'ira dan ijiwa manzon Allah ta kai shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da haka akwai wanda suke kishin manzon Allah wanda in ka ji kishin su za ka kai kishin naka Ba komai ba ne.
Ba komai ba ne. Na'am.
Kamar yadda nake faɗa, ajin soyayya akwai na gaban ka, sai ka san da na gaban ka za ka gane akwai sauran tafiya. Yanzu in ka kalli Maulana Shehu Ibrahim, ni na faɗa ba mu da wata aya a wannan zamanin akan wani da za ka ga mai san manzon Allah yake bayarwa sama da shi. Ko wani ne zai ga shi bara ya zo ya ga duniya wannan ba kowa ba ne, Shehu Ibrahim yake kenan.
Wannan gaskiya ne.
A biya shi a mai duk abin da yake so, kuma masoya su ji shi.
Wani ya zo kuma ya bi shehun shi ma abu ya shi. To wani waliyin ne ya samu wannan? To me ya samu wannan? Yana faɗa fa asartu hubbal Mustafa Abinda na zaɓa banda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi To kaga idan muka cire ba ma shi ba aya a zamanin mu, tunda wasu za su yi kamar tallata shi muke, wai zancen mu.
duna ghairi. wasallam. Mun gode. La ilaha illallah.
To kalli bayanka, akwai wanda sahabbai ne na manzon Allah. Mutum yana farka daga bacci zai ce bara na je na ga manzon Allah, kuma ya zo ya gan shi.
Sallallahu alaihi
Wani ya ce bara na zo in alasa in tarar yana cin wani abu in ce yaban.
Ka ji mukami.
Yaban kuma ya zo ya tarar da hakan. To kai ku a zamanin ka so dubu nawa ka ce kana son ka ga manzon Allah, Allah bai yarda ba. Kaga akwai maza a gaban ka.
Akwai maza da sauran tafiya ma.
Akwai wanda bin Abul Abbas al-Mursi cewa yayi wallahi da zan daidai da kiftawa ido zan raya ganin manzon Allah ban gan shi ba. In an ce waye musulmi waye ba musulmi ba, anan zai ce zan daga hannu.
La ilaha illallah.
Kiftawar ido ba ya raya ganin manzon Allah bai gan shi ba, cewa in ana lissafa wanda ba musulmi ba ina na farko.
La ilaha illallah.
To kai ka hau wannan muqam.
Wane mutum?
To wannan baƙabiyar take faruwa ba mu kai wancan matakin ba, muke jin zafi a ranmu. To da haka akwai sauran tafiya, sai mun yi da kyau, mun yi da kyau fiye da zato. Amma ni ina faɗa abin da yake sa ake samun kishin manzon Allah na gaske, sabo da manzon Allah a baɗini. Laulal hawa lam tariq daman ala dalalin wala araqi zikril bani wal alami. Ba dan san da nake wa manzon Allah ba la ganin a wajen da ba kowa ba ina kuka, ina jizurtuwa cikin ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ya ce na amsa raddaifu man ahawa fa arraqani. Baƙo ya tafi shine bacci, wanda nake so shi ya hana ni bacci. Wal hubb ya ataribul lazzati, sanda nake wa manzo Allah ya tafi da duk wani jin daɗi. To ya me yake faranta wa zuciyarka? Me yake sa ka jin daɗi? Me yake sa ka annushuwa? In dai ba soyayyar manzon Allah ba ce. To kaga mutanen mu ka ce ku zo mu zauna mu kare martabar manzon Allah, wa za ka kira?
Shine.
Akwai buƙatuwan ka nemi abokin tafiya ku tafi, amma haƙƙi ne na manzon Allah ka amayar.
Na'am.
Ko dolen ka ne ka amayar da wani abu da ka ji ya saba ko ya taɓa martaban manzon Allah. Kowace siga kare martaban manzon Allah. To shine ya tabbata ka ba wa manzon Allah fansar ranka da jikinka.
Kulliyar ka gaba ɗaya.
To ta yaya za ka samu wannan sirrin ganin girman manzon Allah ya shafa girman kowa, ya shafa mukamin kowa ga riƙare shi ne, shine ya ka saba da manzon Allah kai da shi. So ɗaya kai arba da manzon Allah, kamar da shi Ibrahim yake cewa wanda yana bacci da munshari bai taɓa ganin, bai ga manzon Allah ba.
La ilaha illallah.
Amma wanda ya sadu da manzon Allah zai san mafarki bacci abun banza ne. Domin me kullum buruzi yake yi yana canza sifa da kama.
La ilaha illallah.
In ka ji wani ya ga manzon Allah sun yi magana bai su magana da annabi, to burinsa ya ga annabi ya mai magana.
La ilaha illallah.
Akwai mukamin ka ga annabi ya magana da kai, akwai mukamin da kai za ka yi magana da shi, akwai mukamin da za ka iya riƙe wata kalma, akwai mukamin da wallahi in za ku yi da annabi awa ɗaya kalma ɗaya ba za ka iya nanata ta.
La ilaha illallah.
To a wani matsayi kake, a wani mukami kake? To da haka ya kamata mu lazimci soyayyar manzo Allah timun da'ima a zahirinmu da baɗininmu don yi wa manzon Allah aiki. Sai dai ina jin maganganun suna fita cikin ladabi.
Sosai ma masu
Don yi wa manzon Allah aiki, akwai aiki da kyau mai yawa a gabanmu. To wannan ina jin ɗan zaburawar da ta zo kaina kenan a yanzu.
Na ƙara da
Lalle mu lazimci manzon Allah, in ya kama zuciyarmu to wallahi kowane shi'una ta miki za mu ba zai bar cikin zuciyarmu ba, ba zai bar idanmu ba, ba zai bar kunnenmu ba. Duk wani motsi har kullum ina faɗa, idan ka ce almar'u ma'a man ahabba, to ka rai kana son annabi sidi a yanzu raya.
A koyaushe da manzo Allah sallallahu alaihi
To yanzu yana ina?
Muna tare da shi.
Yana ina?
To ai
Akwai fa sai ka nemo yaushe ne da ke mukamin yana tare da kai, to a wani irin gani zan masa?
La ilaha illallah.
A wani irin yanzu, a wani irin gani za mu yi masa? To a ƙa'ida fa yanzu bai mun tafi wannan tafakkur, mukamin ka daban nawa daban. Ni yanzu ina raya yana kallon mu yana jin daɗin abin da muke.
To buri na na ga murmushin da yake.
La ilaha illallah.
Kai kuma ba me buri?
Ya Rasulullah.
Sai ka ga ma mukamin ka da nazarin ka kike rayuwa a cikin zuciyarka. To ga mu akan kujera, to shi a ina yake yanzu? To wancan masoyin na waje fa, na can, na can, na can, na can, ga can yana amsa kiran wasu a Madina, mu kuma ga mu nan muna sha'anin su, kuma muna tana tare da mu. Sai ga lamarin sa wani abu ne da shau yake cewa jalalin Rasulullah hayyara fikiriya.
La ilaha illallah.
Ina tafakkuri kansa, sai kawai sai na ɗimoce shi kansa, tunanin sai ya rikita ni, a yaya zan raya, a yaya zan kaddara yadda yake. To idan maso yana tsinta kansa irin wannan, to zai zama mahaukaci tubura.
La ilaha illallah.
Duk yanda zai ga ya kare martaba annabi, ya kare shi, wallahi sai yayi. Ba zaton ka rayu kake ba, ba zaton wata makoma kake ba. Me makomar ne? Ana gaya ma makomar dai aljanna ce. To an ce fiha Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Ko a duniyar kana tare da shi, to kuma me za a je aljanna ayi? Abinda wasu da yawa ba su gane ba, mu su ba sun gaya mana aljanna fa wanda suka yi aiki ne suke burin a biya su, su za a bawa. Amma wasu kuma fi maq'adi sidikin, suna gurin masauki na gaskiya. A ina masauki yake? Inda malikin A gurin Allah.
Muqtadir.
Shi Allah aljanna yake? A su suna can inda malikin, suna gaban Allah. Shine maq'adi sidikin. Ita aljanna wani abu ne kawai, tukuici ne na yi maka kaɗan ban wani isani.
Na'am.
Ya halicce ku ku bauta masa, kun yi bautar, ga isani. To sai mu ga manzo Allah lazimin halitta ne. Yanzu masu wannan abubuwan da suke ba manta girman manzo Allah suke, kamar maganar da kake faɗa, ba sa gaya wa mabiyansu girman annabi. In mun san girman annabi, wallahi sidi, ba mu da sakan ɗaya da Allah zai mana uzuri ko zai ba mu.
Gaskiya.
Mu kalli alqur'ani, wa ma khalaqatal jinna wal ins Me fasarar ta?
illa liya'budun.
Ba mu halicci mutum da aljanna sai dan bauta.
Sai dan su Na'am.
To da aka halice ka kai mutum, sai kana rayuwa ne a wasu awoyi, dare da rana. Daren nan da rana in ka tara su 24 hours take baka.
Na'am.
Sai ya ce to idan kai mutum ne ka tsinci kanka a musulmi, kaga akwai wanda ba musulmi ba kenan.
Na'am.
Litu'minu billahi wa rasulihi, bayan imani da Allah da annabinsa, zai ce wata azuru, ana buƙatar girmama shi, wata wankiru, da mutunta shi, wata sabbiyu, da tsarkake shi. Yaushe?
Bukuratan wa asila.
To kaga 24 hours ta ɓace a cikin abin da Allah yake so a wannan 24 hours ɗin kai.
ƙare. Gaskiya ne.
In an halice ka dan bauta kuma ka tsinci kanka mumini, to in dai muminin ne kai, to ga aiki guda uku: wato waqiru, wato sabbi, wato azuru, wato waqiru, wato sabbiyu. Yaushe? Bukuratan, kana wayar gari, wa asila, rana tana faɗuwa, aikin kenan. Ina masa ga tsinke, ina sakan din da Allah ya baka ka huta?
Babu.
To ya za a ka iya girmama shi, ka mutunta, ka tsarkake, sai ka rasa ta ina za ka yi. To sai ya ce ga wata sata amsa. Duk mumini annabi ya aula ne min amsi.
Bil mu'min.
Duk mumini annabi ne madubinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abun koyinsa, shine maudu'in mu go.
Na'am.
Duk mumini annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim.
Na'am.
In ya sa annabi shine mafifici, to in ka tsaya ta ina zaka ba a da'irar annabi? Ya ce maka so yake ka girmama shi bukuratan wa asila, kuma ya ce duk mumini annabi shine mafifici a gare shi. Can kuma sai ka je yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ina mu'minan, sallu alaihi,
La ilaha illallah.
ku zo ku yi masa salati. To in kana zanci salati, sai ga awo in na bi ta nan hanyar na ɗauke ta bukuratan wa asila, na amsa Allah kira, na amsa sunan mumini ne ka amsa, inda an ce duk mumini annabi aula, annabi shine madubinsa, shine ya fi masa.
Na'am.
Kuma an ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ku da kuka yi imani ku yi masa salati.
Alaihi.
To kaga nan in ka ɗauki shine aula, salati shine mafi girman wancan ibada da aka ce wa ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Ka ɗauki salati ai ibada ne.
Na'am.
Lokacin shi zaka yi bukuratan wa asila, saboda me? Shine kake ta nanatawa, zikirin Allah, Allahumma, zikirin shugaba Muhammadu, zikirin wa'ancan da yake cewa hubbu nabikum wa albaiti, ka ce wa ala ali a salati.
Muhammadu. Na'am.
Kaga in kai salati dubu kana nanatawa kanka man ahabba shay'an aksara min zikiri, duk abin da kake so zaka ta yawaita ambatansa.
Gaskiya ne.
Kana gane lissafin nan?
Magana ta dawo.
Ko Ka dawo dai duk abin da kake so zaka yi ta yawaita ambatansa. To kana Allahumma Allah, in kai so dubu Allahumma, sunan ka nanata Allah ka Ka ce sayyidina Muhammadu, sunan annabi ne, kana ta nanata.
sunan Allah ne.
Wa ala ali, kana ta nanata. Ashe salatin annabi shine hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul qur'an.
Da aka ce
kuma shine salatin dai shine wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budun. To a wajen su baya sun ce maka to fito wanda muqamin sallah da zakka da azumi. Yanzu dai ga salati ka fito da shi ne ake son bukuratan wa asila kitai, shine ibadar da Allah yake, kuma shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wasallam taslima. Kaga ana barin fa ma wani aikin a tafi wani aiki.
Wannan gaskiya ne.
Kaga yadda sallah ta zama wajibi, zakka, azumi, aikin haji, shi ma fa salatin ka ɗauke shi ta wata azuru wa tuwakiru dimin da'iman a cikin Shi kuma shine zai ƙara tabbatar maka da jaddidin soyayyar annabi sai da ahalin gidansa da kuma soyayyar Allah.
ya zama wajibi dole.
Asali ma wa qira'atul qur'ani, qur'ani ne ce ma ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Kaga wannan son ya fito, hubbu nabikum wa ba'alabi wa qira'atul qur'ani ma ta fito, dan qur'anin ka karanta ce ma kai masa salati. Ina fatan ka fahimta. Kaga hubbu nabikum nan ta fito. To wanda ya samu wannan, ga ya min ta yaya zai iya jin wani kaikayi a zuciyarsa akan manzon Allah?
Ba zai yi ba.
Wanda ya samu wannan, ko tunani ya ce a wannan al'ummar da gatan da wannan annabin ya mana, wani zai iya faɗin wani abu mara daɗi ga janabinsa?
Ba zai yi ba.
Sai ga abun ba zai yi ba.
A zuciya ta gama
kuma sai ka tsinci kanka Allah ya kawo ga zamanin da gashi ma ana yi, har ana yadda, ana gazgata, ana kafa hujja. To sai ga akwai lazimi a gaban mu, akwai abin da ya kamata mu je mu nemo shi don mu ije wa manzon Allah damuwa, don mu faranta wa manzon Allah, don mu yi wa manzon Allah aikin da zai yi farin ciki. Wayan manzon Allah ya farin ciki da kai sakan ɗaya a rayuwa, wannan albarkar kaɗai ta yi wa zuri'a ka yawa. Ko duk zuri'a ku duk duniya ne ta yi muku yawa wannan albarkar. Sallallahu alaihi wasallam. To da haka lallai wallahi akwai aiki a gaban masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin za mu iya ce masa ja, amma kuma yasirin alaman ya sara wallah mai sauƙi ne ga wanda ya fi maslaha ta Allah. Me maslaha ta Allah? Shine zo ka riƙe wannan annabi riko ba na wasa ba, ba da baka ba. Dan abin da yake halakar da mu shine lima taquluna ma la taf'alun.
Gaskiya ne.
Wallahi da yawa nakan jin yabon wasu ga manzon Allah su samu damuwa. Ina fatan ka fahimta.
Na'am.
Kamar yanzu irin ku sisi da musu bawo a cikin yaban ku mai riski cewar ga wani zafi ko nau'in soyayya da kuke manzon Allah.
Allah ƙara lafiya.
To wallahi da yawa lafi fakara sai in dawo zero, sai wani a gaba na yake ya Rasulullah, wani irin toso zan ma, na fita nan na ga wani ya tare, na fita can wani ya tare, kuma mutum ne iri na. Abinda duk aka ba wa lafiya da wadata da imani da komai an ban, amma yanayin manzo Allah wata irin nau'in soyayya da baya, ni ban kai wannan matakin ba. Kaga an dawo kenan. Lalle sai da ka yarda da maza a gaban ka zaka ga cewa baka fara tafiyar ba. Har in tafiyar zaka to a cikin lazumin soyayyar kake.
Gaskiya.
Wannan dai abin da zan iya faɗa maganganun.
Allah ƙara lafiya. Abubuwan
Wannan ne ta abin da ba shi ba ne ya dace, amma lallai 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 akwai jin kunyar manzo Allah akan Akwai jin kunyar manzo Allah akan mutuka.
Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ƙara lafiya. Ai mala, akwai lokacin da mu nemo ku sai a baje fefe sosai, saboda wannan lokacin ba zai ishe mu a ce ai sai amma insha Allah.
Lalle ne. Kuma akwai wani kira da ya faɗo min, wala Allah da lokaci go, kamar sha'irai. Ni ina rubuta waƙa da yawa, amma kuma ina tsoron yin ta, ba komai ba saboda ni almajiri ne matuƙa na neman ilimi. Akwai inda ma za ga bai kamata mu leƙa ba, leƙen kuma shi yake sa muke komawa baya, amma kuma leƙe ne mai kyau. Na farko, kamar masu yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kansa alƙalami sai ka yi shari'a da shi da ka ɗauka kai wa manzo Allah yabo, saboda mai bawa ne shi na Allah, kai ma bawa ne na Allah, illa kai an fifita ka ɗan adam ne a kansa. Shi alƙalami ya fi mu sanin Wa zai za a yi rubutu a kansa? Tunda mutum biyu ne manzo Allah ya faɗa, Allah ya jarabce su da bala'i da musiba, mutum da aljan. Su kaɗai ne suke inkarin janabin wani girma da isa ta manzon Allah. To duk sanda ka ɗauki alƙalami za ka yi rubutu ko yabo ko ma menene za ka yi a cikin lamarin shugaba, sai ka sa wa zuciyarka ta baka amsar wannan da za ka yi batu a kansa ya yake a wajenka. Wannan gaban muke mantawa, domin kalmar lima taquluna ma la taf'alu, amma kan nan kabura maqatan inda Allah an taqulu ma taf'alu, kuna faɗa abin da ba kwa iya aikatawa. Sai an yi taka tsantsan. Har in za ka tambayi zuciyarka zan yi batu ko zan yi magana akan wannan annabin, to wallahi ka tambaye ta ya yake, za ka daɗe baka rubuta abin da kake so ka faɗa ba. Ƙarshe ma a kai ka wata halarar daban. Ka fahimci me nake nufi?
Na'am.
Kamar misalin mu na ɗazu, ka tambayi kanka ma kai masoyi ne, to ya kake rayuwa da wannan masoyin da kake so? Garin ka nemo amsa sai ka ji hankalinka ya tafi wani gurin. Wani irin makani zaka ba manzon Allah? Inda ana cewa makanatu fil mursalina aliyatun, shi ko a cikin manzanni gaban mukamin su yake. To sai an yi taka tsantsan.
Na'am.
Saboda yana ce mana unazzimu durral lafzi fi zikr wasu.
fi Na'am.
Ni in na tashi zan sifanta muku shi, zan muku bayani a kansa. To wane kalmomi ne suke da tsada don na kuɓuta a gurin Allah? Shine ma'anar shi.
Na'am.
Don su cancanta da shi, su nake kalla. Ina son na faɗa abu da yawa, amma so nake gana na yi abin da zai karɓa. Wannan zai sa in ka kalli girmansa, to ko zuwa kai ana liƙa maka dala da pounds da waye, ba ka kallanta illa wanda kai wannan rubutun a kansa, shi zai riƙa zuwa maka a rai. Amma rashin tambayar kawai ga ta rubutu, kawai ka yi bayani ne dai a kansa.
Gaskiya ne.
To amma zuciyarka saboda bata baka amsa ba, kai rubutu, sai ga akwai abin da za a iya cewa kaza a yi kaza. Amma wallahi har in ka tambayi zuciyarka akan hidimar sha'anin manzon Allah ta baka amsa kai, ko da an soke ka baka yi daidai ba, zuciyarka ba za ta yi dar ba, ba za ka waigan ba da amsa ba, domin sanda kake yi ba wani kake wa ba, shi mai abin kake wa.
Ni abin kake yi wa.
Burinka in ya karɓa, Wanda ma ya karɓa maka ma.
Ya farin ciki da abin. Na gane.
Kowa ma ya saurare ka.
Na gaskiya.
Isa har gobe fadar bege ba za mu iya manta da shi ba. Ya ajiye darasi mutuƙa akan kawai wanda ka kalla kake wa shi za ka ci gaba da kallon.
Allah ya
Me wane yake faɗa, ta ba ta shi kake yi ba. To Allah sa abin da nake son faɗa ya fito.
To Allah ƙara lafiya.
Ina kallon kamar lokaci yana son.
Ya lokaci ya hararin mu.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ƙara kusanci ga Annabi.
Allah ya ba mu ikhlasi.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraron mu, kun ji gwalagwalan kalmomi da nasihohi da shawarwari da kuma yadda ake ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya kamata mai koyi a cikin hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallam, daga bakin Maulamu Sheikh Malam Zainul Abidin. Malam Zainul Abidin, ayyuwa masu sauraro sallama.
To, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala ya ababu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, ku kasance da wannan tashar ta Abin Koyi TV a dai ranar Litinin don ganin wani shirin yadda za mu gabatar da shi tare da wani bakon namu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zauren masoya Annabi, zauren masoya Annabi.